Tare da 'yan sa kai a ƙaramar hukumar Illela suka yi. 'Yan uwan Fulanin da suka yi hijira a jamhuriyar Nijar na mai da martani kan zarge-zargen da aka yi wa 'yan uwansu, tare da kira ga hukumomi da su bi musu hakkinsu bisa abin da suka kira zalunci da aka yi musu da bincike ba. Wakilinmu Abubakar Abubakar Tauba ya kai ziyara a jamhuriyar ta Nijar, ya kuma ji ta bakin Fulanin tare kuma da haɗa mana rahoto kan batun.
Yanzu akalla Fulani sun kwashe kusan wata ɗaya a garin Ƙauren Laka da ke a jamhuriyar Nijar a matsayin 'yan gudun hijira domin tsira da rayukansu biyo bayan kisan gilla da suka ce 'yan sa kan ƙaramar hukumar mulkin Illela a jihar Sokoto suka mai 'yan uwansu a bisa zargin cewa 'yan uwan nasu 'yan bindiga ne. Wannan dai wata tsohuwa ce da na tarar a tagayyare, wadda ga alamu ma bata da lafiya, wadda ɗaya ce daga cikin Fulanin da suka yi gudun hijira daga Illela zuwa jamhuriyar Nijar.
Muna zamne an ka ce za a zo har da mu sai an isko mu araba mu baro gari. Kaga dole mu ko mun ka baro can.
To yanzu nan yanayin abincin ku da sutura da magani?
To ba mu da ko guda sai Allah. Ko abin sun hida ba mu da.
An ce ma ta haihu ɗazu, ya an kai haihuwarta?
To ai warka ta nan dole haka nan an kai Allah Allah an kai ta tattaho daga ita sai da magaba ta hito da rayuwarta.
Hawwa'u ita ma ɗaya ce daga cikin Fulanin, na tambaye ta duba da a cewar ta mutum takwas aka kashe masu. To me za ta ce game da zargin da 'yan sa kan ke yi na cewa ko da ma mutanen nasu ai 'yan bindiga ne?
Ƙarya na suka yi muna, ba mu da yaro ɓarawo ko guda mai bindiga. Kuma sun san cikin su muke, sun san da halin da muke da su. Yaran mu kawai ba su da wani aiki sai kore, kuma koren bisashen mazaƙonni suka yi. Kuma kowa ya san yaran mu, har hillanin da a gehe kowa da kowa ya san Illela ba mu da 'yan kidnapping yaro. Kuma su ma Hausawa in ba su yi mina hakki ba sun sani.
To sun ce kuna ba 'yan bindiga mafaka sun taho na Illela, kuna aje musu, ku ba su wuri, wurin kwana, wurin abinci, ya su yi ta'asar.
Ƙarya na suka yi wallahi. Kai duk wanda ya tabbata muna bashi shi hito shi faɗi. Shi ce ga inda mun ka ba 'yan bindiga sun ka kwanta. Yara abin da sun ka kashe muna yaro guda takwas.
Da yake Malam Muhammad shine mai garin na Ƙauren Laka, garin da Fulani suka samu mafaka a jamhuriyar Nijar, ya min ƙarin bayani sanadiyar da yasa Fulani suka hijira daga Najeriya zuwa jamhuriyar ta Nijar.
Koro su na an kai ana kashe su, wanda aka kashe a kawo wuta a ƙone shi. Har sun ka zaka nan da sun ka shigo nan sun ka samu inda sun ka laɓe. Kin matsala su tun saboda wallahi ko wani ko shimfiɗa ƙure bai da. Wasu suna nan haka nan suka kona ga daji suna kwance da matansu da iyalinsu. To mahukunta abin da muka so in suna iya su biya mun haƙƙin mu da waɗannan mutane kayan da sun ka ɗauka da mutanen mu da sun ka kashe da dukiyar mu da sun ka kosa da awakiyan mu da shanun mu da suna hannuwansu.
Kamar Ibrahim Adamu Tudun Doki wani ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama ne a jihar Sokoto. Ko me zai ce akan wannan lamarin?
Mun je Illela, mun je Tangaza, mun je Kwanni, mun je ƙauyuka daban-daban a cikin ƙasar Nijar, mun bincike inda waɗannan mutanen suka yi gudun hijira suka bar ƙasarsu saboda waɗannan banditu. Saboda abin da yasa muke kiran su banditu, kamar su ma a bala'in da suke wa yayi ma na 'yan bandit. Su waɗannan 'yan sa kai da 'yan banga.
Suna cewa suna taimaka ma jami'an tsaro wurin ganin an daƙile ayyukan 'yan bindiga a ciki.
Duk inda suka yi irin wannan za ka ga sun san inda sansanin 'yan bindiga suke. Wallahi ba su iya fuskanta su kuma ba su iya zuwa wurin. Sai dai su farma rugar Fulanin da ba su ji su gani ba, su ga sun har musu sun yi musu wannan irin kisan gillan. Kuma ba su iya nuna bindiga guda ko da lalatatta ta wadda za su iya cewa suka isko na waɗannan bayin Allah da suke wa kisan gilla. To abin da kawai ya zama alheri shine a sa kwamitin bincike na kwakwaf a je wuraren nan a yi bincike na tabbas, in aka gano waɗanda ke da laifi da waɗanda ke da hannu a hukunta su.
Yanzu dai 'yan kabilar Fulani Firjin ne ke zama 'yan gudun hijira a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, inda kashi 85 a cikinsu ba su da abin da suka a bakin salati, balantana ma inda za su yi bacci. Bugu da ƙari ma akwai mutane jamman da ke fama da rashin lafiyar malaria, abin da ya samu asali sanadiyar cizon da sauro ke musu domin rashin mafaka. Abubakar Abubakar Tauba daga jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, taskar.